Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Sheikh Nuru Khalid cikin nuna ɓacin rai da takaicinsa ya yi magana akan abin da ya faru a jihar Anambra na kashe wannan mata Fatima da aka yi, wadda ta kasance tana da juna biyu, sannan kuma da 'ya'yanta guda huɗu aka yi masu kisan gilla saboda ta'addanci wanda ƙungiyar IPOB ta yi. Ga dai bidiyon Sheikh Nuru Khalid, ku ji abin da yake faɗa a dangane da wannan lamari, inda ya Allah wadai da faruwar lamarin.
'Yan uwa masu albarka, a yau na bayyana ne domin in nuna alhini da ɓacin rai da kuma baƙin cikin yanda ƙasarmu ta kasance, ran ɗan adam yana nema ya zama ba komai ba. Bari mu fara da maganar wata baiwar Allah da aka kashe ta a jihar Anambra, wanda ba wai an kashe ta ita kaɗai ba, har da 'ya'yanta. Al'ummar da ya zamana cewa ana kashe mata da yara ƙanana haka kawai, kuma babu wani wanda yake jin cewa an kama hanyar halaka, to suna cikin hatsari. Muna bibiyan wannan labarai domin mu samu abin da zai ba mu tabbacin me ya faru kafin mu yi magana. Kwatsam sai muka ji kuma wani abun baƙin ciki a ran jihar Borno, an kashe mutane da dama. A wasu rahotanni suna cewa 40, wasu suna cewa 30, wasu suna cewa 60. To babban abin da nake so ku 'yan uwa masu albarka, masu hankalin cikin su fahimta shine kisan nan da ake yi ba ji ba gani, ba dare ba rana, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, ba shi ne babban tashin hankalin ba. Akwai abin da ya fi shi tashin hankali a wajen waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suna da hangen nesa. Abin da ya fi shi tashin hankali shine mu 'yan ƙasa kuma idan kisan ya faru, wane irin martani muke maidawa? Martanin da muke maidawa galibi baya kawo mafita. Saboda me? Saboda a lokacin da aka kashe ɗan adam, sai ka rage masa daraja daga ɗan adam, sai ka dawo da shi wata ƙabila ko wani ɓangare ko kuma wani irin nau'in imanin shi. To a nan yanzu ka rage ƙima ta ganin alhinin abin da aka masa. Yanzu wasu idan an kashe mutum sai su ce an kashe Bahaushe, an kashe Bayarabe, an kashe Bafulatani, ko an kashe Musulmi, ko an kashe Kirista. Za ka ga a irin wannan yanayi Musulmi kaɗai ke damuwa in an kashe Musulmi, ko Kirista kaɗai ke damuwa in an kashe Kirista. Wannan ba zai taimaka mana ba. Me zai hana duk 'yan Najeriya mu yi Allah wadai da duk wanda aka kashe shi ba ta hanyar adalci ba? Mu yi kira zuwa ga hukumomi da babbar murya cewa aikin su ne su samar da tsaro, su hana kashe mutum a Najeriya. A lokacin kuma da aka samu tangarɗa ba su iya hana kashewan ba, to kuma wajibinsu ne su nemo wanda ya kashe, kowane ne, a hukunta shi. Amma a zauna ana ta kashe 'yan ƙasa, yau in an kashe wannan, waɗancan su ɗiba su yi magana su ce an kashe musu nasu. In an kashe wannan, waɗannan su ɗiba su ce an kashe musu nasu. Ba dama mu samu mafita a ta wannan hanya. Don haka 'yan uwa.
Ina kira mu kwantar da hankali, mu yi abin da ya dace domin a samu a magance wannan matsala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan kashe-kashe, ya kuma ba wa hukumomi ikon yin aikin da ke gabansu. Su kuma 'yan ƙasa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon tsayawa mu gano abin da ya kamata mu yi wajen haɗa kai mu fuskanci wannan matsala gaba ɗaya. In an kashe mutum, mu ce an kashe ɗan Najeriya, kuma ya kamata hukumomi su ɗau mataki a kai. A ƙarshe muna ba wa kowa haƙuri, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama lafiya.
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na Sheikh Nuru Khalid, babu shakka dukkan wani wanda yake da zuciyar imani dole wannan abu ya taɓa shi. Idan ba ku manta ba dai masu sauraron mu, a nan Najeriya nan kwanan nan wani abu ya faru a jihar Sokoto, inda wata budurwa da ake kiranta da suna Dubora Yakubu ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ta kira sunan Annabi ta zage shi. Wannan lamari ya haɗa yamutsi sosai a jihar Sokoto, domin matasa suka fusata suka yi kanta, inda suka karɓe ta suka kashe ta, sannan kuma suka ƙona gawarta. Wannan lamari sai da aka yi ta yama ɗiɗi da shi tamkar kamar an kashe wani state na jama'ar cikinsa gaba ɗaya. Nan fa shugabanni suka fara fitowa suna Allah wadai da kisan da aka yi mata, duk da cewa ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka koma ana kare ta. Ciki har da mai alfarma sarkin musulmi, abin takaici shi ma ya fito ya Allah wadai da wai kisan da aka mata. Duk da cewa ya sani cewa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ka'idar musulunci a shari'a, duk wanda ya taɓa janibin Annabi ya yi ɓatanci da Annabi, kisa ne hukuncinsa, kuma koda ya tuba, inda wasu malaman suka ce kuma in ya tuba shi kenan, amma taɓa janibin Annabi duk wanda ya yi kisa ne abin da ya dace da shi. Amma haka aka fito aka yi ta Allah wadai ga wanda suka kashe Dubora, duk da cewa hukunci suka ɗauka wanda doka ba za ta ɗauka ba. Doka mun sani cewa hukuma ita ce za ta hukunta irin wanda ya wannan laifi, amma a yanzu ko da an kama an kai masu ba sa ɗaukan matakin. Hakan yasa matasan suka tunzura inda suka ɗauki hukunci a hannunsu. Sai gashi a yanzu a jihar Anambra wannan mata mai suna Fatima, 'yan ƙungiyar IPOB sun kashe ta tare da wato 'ya'yanta guda huɗu, sannan ita ma kankin kanta tana ɗauke da juna biyu. Wannan shine kisan ta'addanci kuma kisan gillar da ya kamata a ce a nan take shugabannin Najeriya su fito su yi Allah wadai da wannan abu na rashin imani da ta'addanci da aka aikata akan wannan mata Fatima. Amma kash, har yanzu babu wasu daga cikin wanda suka fito a cikin waɗanda suka yi wancan martani suka yi Allah wadai da kisan Dubora, a cikinsu babu ɗaya daga ciki wanda ya fito. Shin wai ran ita Dubora ya fi ran wannan Fatima da aka kashe ne ko kuma yaya? Me yasa har yanzu ba su fito sun yi martani ba? Amma a halin da ake ciki, mutane daga cikin waɗanda suke 'yan arewacin Najeriya musulmai sun fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu, inda suke martani ga gwamnati da kuma sauran waɗanda suka fito suka yi Allah wadai ɗin akan wancan kisa na Dubora, da ba su fito sun yi Allah wadai akan wannan kisa da aka yi wa Fatima, wanda kowa ya sani cewa ta'addanci ne aka aikata mata ba. Amma dai Sheikh Nuru Khalid ya fito ya yi gamsasshen bayani inda ya nuna takaicinsa, inda ya Allah wadai akan wannan batu. Wannan ƙungiya ta IPOB, babu shakka abubuwan da take yi na ta'addanci, dukkan wasu dokoki na Najeriya ba bi suke ba, suna takewa su yi abin da suka ga dama. Wallahi irin wannan kashe-kashe da suke yi da ta'addanci da suke yi, idan gwamnati bata tashi a kansu ba, to fa abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma babu wani ɗan ta'adda da zai yunƙuro ya zo ya fi ƙarfin gwamnati, dole gwamnati ta fi ƙarfinsa. Allah muna roƙonka, Allah ka biwa wannan mata Fatima haƙƙinta da kuma waɗannan ‘ya'ya nata da aka kashe mata. Ya Allah ka ƙara tsare mu da tsarewarka. To masu sauran, me za ku ci dangane da wannan bidiyo na Sheikh Nura Khalid? Mun.